Rubutacciyar ƙaddara kashi na 16. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rayuwa kenan, ba yadda baya zuwa musu. Sun gama cinye junansu ba kaɗan kaɗan ba, tana jin daɗi ba kaɗan ba. Harara Abida ta watsa mata, ta yi banɗaki, ta je ta yi wanka, ta fito. Tana shiryawa ko ta je kicin, shaf shaf suka shirya, inda ta je kicin domin samo musu abin da za su ci saboda yunwa da suke ji. Nan take kamshi ya baɗe gida. Mariya da ke zaune tana tsifa ta sake sauti tana sauraro. Kallon shashin Abida ta yi da kamshin ke fitowa. Kasa haƙuri ta yi, ta miƙe tare da ƙwalawa Muhsin kira, inda ya zo ce, "Gani mama." "Ka zo mu je shashin yayarka, na ji tana abinci mai ƙamshi." Kallon ta yayi tare da yatsa na fuska. "Mama, sai dai ki je, Anti Abida da kanta za ta bani nawa, don ni bana haka da ita." Wannan kenan farko daga cikin littafinmu mai taken Rubutacciyar Ƙaddara kashi na 16, wadda ya samu rubutowa daga waye ne ma? Ɗaukar nauyi daga Hajiya Aisha 'yar mutan Togo. To sai dai ki haƙuri Hajiya Aisha bisa jinkiri da aka samu saboda yanayin rayuwa ne da kuma jiki da jini. Yau da lafiya gobe ba lafiya, da kuma abubuwa na rayuwa na yau da kullum. Hakan ya sa labarin ya yi jinkiri, bai zo miki a take ba. Yana gama faɗar haka ya bar ta a tsaye ya wuce gaba. Ya wuce ya tafiyar shi ya bar ta a tsaye har izuwa nan kuwa, tare da juyawa har kicin ɗin. Shigowa kawai ta yi, juyowa Abida ta yi, "A'a mama, har saƙona ya je gare ki ne, kin ji saƙon kenan. Ai ko zuwa ne ki bani nawa kason to, domin wannan ƙamshin da ya baɗe ni." Wani irin kallo Abida ta watsa mata sama da ƙasa. "In ban baki naki ba fa, kin manta da lokacin da kike min gori ban iya ba, bayan ke da ya kamata ki koya min baki gwada mini yadda zan yi ba? A yanzu ne da na je na koya za ki duba. To sai me kuma yanzu da na koya ne za ki zo ki kwaso ƙafafunki da ƙazamin ƙafafunki wai na baki? Ashe kuwa za ki mutu baki ci ba." Ta ƙarisa maganar tare da jan tsaki, ba zuciya ne da ita ba, sai tsayuwa kawai ta yi tana murmushi. Ai kuwa haka ta kasance tana nan tsaye har Abida ta kammala, amma ko loma bata bata ba, sai yawo take haɗiya. Muhsin kawai ta bawa. Bata bari ba a na Muhsin ɗin ta je ta ci, domin girkin ya mata daɗi ba kaɗan ba. Siraju ne ya fito yana ƙarewa gidan kallo, ganin yadda ya kace-kace kwanuka kwanuka ba kaɗan ba. Kallo ɗaya wa Mariya kawai wacce ke zaune ta maƙala yafis a kunne tana jin waƙa har da gyaɗa kai. Tsaki ya ja tare da taka ƙafarta. "A'uzu billahi, ke ce shaiɗaniya, dan Allah ji kalle ki, tun kayan jiya ne a jikinki, gidan nan babu shara, ɗakin ki kaca kaca ko ina haka, ina haba dan Allah. Zan ba da kuɗi a yi girki, ba za ki yi girki ba, sai dai ki ɗaura zanin ki a ƙirji, wai ke ga ki nan wata ƙazamiyar banza ne ke, ƙazanta na ɗawainiya da ke." Cire ɗan kwalin kanta ta yi da sauri, ya toshe hancin shi. Safiya ba haka take ba, komai nata tsaf, amma kalli matar shi, babu wanka, babu girki, babu tsaftan jiki da na muhalli, sannan bata san yadda za ta kula da miji ba, sannan bata san yadda za ta sarrafa miji a gado ba. Ina da sake wallahi. Sam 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 bata iya komai ba bare sarrafa miji, da sake wallahi. Tsura mishi ido Mariya ta yi tana kallon yadda ya kwalliya, ba ƙaramin kyau ya mata ba. Ta san mijinta ɗan gayu ne, gwani ne a da, a dama yana hana su ya kashe wa jikinsa, bare kuma yanzu da arziki ya zauna mishi. Ɗan ƙwalisa ne sosai, koyaushe shi yasa mata suke rububinsa suke faɗa a kansa. Hakan yasa bai wani abin nan ba. Wani irin kewar shi ne ya kama ta, ta rungume shi, kamar ta rungume shi kai take ji, amma ba za ta iya ba wannan abin kunyar ɗin tun yau har yaushe. Duk da ƙawayenta na faɗa mata yadda za ta yi, ba za ta iya wannan shirmen ba. Kawar da kanta ta yi daga kallon shi, ta yi murmushi kawai. "Gaskiya nawa ka yi kyau sosai." Hararanta yi tare da ɗaga kafaɗar shi. "Da budurwa ta ce ta faɗi haka zan ji daɗi, saboda ta san yadda za ta tattale ni ta tarairaye ni. Ki je a wanke miki wannan kan dambun kan naki da yake ta warin nan. Kar ki yadda da gidan nan in samu baki wanka kin je an wanke miki kai kin gyara gidan nan ba, kuma ki mana abinci." Ya yi magana yana faɗar haka ya ficewar shi, inda ya bata ₦10,000. "In je in kashe kuɗina a banza wai wanke kai? Ba zai yiwu ba. Shampo zan aika a siyo mini, shi ma in na ga yana da tsada ba zan siyo ba." Safiya.
Zan aika in wanke a gida. Da sauri Safiya ta ɗauki jakarta tare da ATM don babu kuɗi sosai a hannunta. Sa'adatu da ke zaune tana duba littafin addu'o'i ta kalle ta, sannan ta ce, Ya na ga kin yi zaune, baki je ba ne?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Allah ya tsare, amma babu inda zan je, Safiya." Ok, sannan ta fita. Abinda duk da tana dai so a cire cikin nan, to sai dai ga baki ɗaya hankalinta a tashe yake, domin ta san yadda baban Abida ya ƙwallafa rai akan cikin nan. Jiya sai da ya daɗa jaddada mata ta kula da kanta, a cikin yau da asuba ma da suka kwana sai da ya haka. Ta dawo gida da safe ma kiran wayar shi ne ya tada ta, tana ɗauka kuwa ta yi shiru tana sauraron daddaɗan muryar shi. Baban Abida ya san kan bariki ba kaɗan ba, ya iya komai, ɗan duniya ne. Kashe murya ya yi sosai, "Zuma na, ya kike? Ya kayan alatu na? Ya jin daɗi? Ya ajiya ta da ke mararki?" Murmushi ta yi ta fara mayar mishi da martani, "Ajiyarka da kayan alatunka ne damuwarka? Baka san yadda hankalina yake tashi ba idan na tuno da wannan banzan cikin da ke jikina. Ni ta yaya ma aka yi har na yi ciki ne? Tunanin da nake yi kenan. Ba zan iya ɗaukan wannan kasadan ba fa na zama da abin. Safiya, kar ki taɓa mini cikin nan da ke jikinki. Idan a gurinki banza ne, ni a gurina arziki ne. Kar ki manta kin fi kowa sanin yadda na ƙwallafa rai akan cikin da ke jikinki. Kar ki zubar min kayana. Kana wani ɗaga jijiyan wuya sai ka ce kai cikin na sunna ne, ko ma dai ba na sunna ba ne, ki bar min kayana." Ƙarisowa ta yi ta shiga cikin motar, kallon su kawai motar kallon su ta yi, amma Abida ranta a haɗe yake, Saudat ko sai ƙunshe dariyarta take. Tsaki Safiya ta ja tana hararan su. Sun yi tafiya mai nisa kamar za su bar garin Abuja kafin su samu wani keɓantaccen gida, shi ma da taimakon Anti Mary suka samu zuwa wurin. Inda suka iske ta a wurin, wani irin bugawa zuciyar Safiya ya kamar zai faɗo, duk da sun fito daga motar amma tana zaune. Buɗe inda take Abida ta yi tare da banka mata harara, "Shashashar banza, kin san kina tsoro kika buɗe masa gaban yayi miki ciki. Allah ki fito, ina da abin da zan yi." Rauraurai ta yi da ido tana jin zuciyarta kamar zai fito, zai faso ƙirjinta ya fito saboda tsananin bugu. Ƙaramin gida ne, ta cikin gidan suka shige inda suka ga asibiti ne. Maryam ce ta fito, suka shige ciki. Ɗakunan da suke nan da duhu, sai da aka kunna fitilar wayarsu sannan suka tadda mata guda biyu a zaune cikin ɗari-ɗari. Ta zauna a lokacin ma tana tuno da ta tuna da bata ciro kuɗi ba. Shiru tai tana bin gurin da kallo, zuciyarta na hautsine. Ciniki aka fara da Mariya da ta ce ba za a biya kuɗi sosai ba, 25,000 ta biya. Miƙewa ɗaya daga cikin matan nan ta ce ba su ba su guri. Riƙe hannun Abida Safiya ta yi da sauri, hawaye yana zubo mata. "Kar ku tafi ku bar ni a nan, tsoro nake ji." Ƙwace hannunta Abida ta yi daga riƙon da ta mata ta bar gurin da tsaki. Riƙe Saudat ta yi haɗi da fashewa da kuka. "Ki yi haƙuri yarinya, yanzu za a gama, minti 5 kacal, babu wuya." Fita suka yi, matan ne ta cire siket ɗin jikinta da fanti kawai. Tsayuwa ta yi tana kallon matan, jin wai ta cire siket ɗinta da fanti. Jiki na rawa da ƙyar kuwa ko kallonta ba ta yi ba. Daidai duk da ba mai jin Hausa sosai ba ne ta lallaɓa ta kafin nan ta shige wani ɗaki mai duhu. Suka shiga suka nuna mata gado, "Ki kwanta." Ta kwanta gaban gadon kawai ta je wani irin kuje tebur ne mai kama da dining table, tana tsakiyar wurin tana kwanciya. Matar kuwa ta zauna a kujera tare da kamo kwamfuta ta ɗora a saman hannun kujerar. Buɗe ƙafarta ta yi sosai sannan ta haska toci. Riƙe ɗayan matar Safiya ta yi tana hawaye, jin matar na buɗe fatar gabanta tare da gwada tura yatsanta a ciki. "Yarinya, ki nutsu sosai, kada ki yi motsi, yanzu fa za a gama." To shine abin da ta iya amsa mata da shi. Tana ji matan nan ta tura ta buɗe ƙafafuwanta kamar numfashinta zai bar jikinta. Ji ta yi abu na juyi a cikin cikinta tamkar inji yana markaɗe. Riƙe siket ɗin matar kawai ta yi sosai tana buga jikin ƙarfen gadon nan da ɗayar hannunta. Cikin daka tsawa mai aikin ta fara magana, "Ki nutsu fa, ko komai na Hausa kaman wawa, abu ba zafi ba, yanzu za a gama, ka daina rawa da jikinka, ka yi mana shiru." Haɗe ya kukanta ta yi tana jin yadda abin nan ke ci gaba da aiki a cikinta, ga cikin da ya ture wuri guda. Sai da matar nan ta fara kwaso jini tana fitarwa har wani ajiyan zuciya Safiya ta yi, ta ɗauka an gama kenan, sai ta ji matan ta sake tura ƙarfin injin nan yana juyawa yayin da ya tattaro duk abin da yake maranta sosai. Matar nan da ta gan.
Ta ɗaga sama ta ce, "Kalli abin da ke cikinki, har ya fara zama mutum." A tsorace ta kawar da idonta, zuciyarta na wani bugu, kuka take, ta kasa haƙuri jin wannan raɗaɗi. Lallai abortion ba abu ne mai sauƙi ba ko kaɗan kaɗan. Hankalin matar kawai ta juya gare ta. "Zan miki allurar rage zafi, ga wannan magungunan da zaki saya. Ban da amfani da ruwan sanyi, ki kula, ruwan zafi zaki yi amfani da shi tsawon kwana 15. Ki dinga danna cikinki kuma kina sha, kina zama a cikin ruwan zafi." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta kai ta toilet, ta bata toilet paper inda ta yi mata komai, ta kawo paper ta rubuta mata, ta yi mata ƙunzugu, sannan ta gama komai. Jin ba jini baya zuba sosai. Kwanciya matar ta yi, ta ce ta ɗan huta saboda alluran da ta mata. Tana kwanciya wata mata ta zo, babu alamar tsoro ko tarinta bata ji ba, har aka gama cire mata ciki aka mata allura. Tana kallon yarinya da mamaki, amma alamu ya nuna karon farko kenan da aka fara cire mata ciki. Miƙewa ta yi ta fito. Matar kawai ta je ta kira su Abida. Maryam ce ta kama ta suka tashi. A hankali take tafiya, jin cikinta na mata ciwo kaɗan kaɗan. A mota ta saka ta, sannan Saudat ta shiga. Abida ma ina man bata fito ba. Juyawa ta yi ta karewa Safiya kallo, ta ja tsaki, motar ta ja ta a guje, hankali a tashe. "Ni da Allah ki taka mota a hankali, saboda motar ki ce ba." Ta bata amsa, "Ni ba direba ba ne da zaki ban oda." Haka ta ja mota da ƙarfi zuwa ƙofar gidansu ta faka. Allah ya sa ba a bata, Allah dai sa ba a bata min mota da jini ba. Kamar za ta fashe da kuka ta kalle ta, bata ce mata komai ba. Abida ta ƙara cewa, "Malama, ki fita ki miƙar da bayanki, in kuma so kike asirin ki ya tono sai ki yi ta riƙe ciki." Tana gama faɗan haka ta koma mota. Ledar maganin Anti Mary ta miƙa mata. "Allah ƙara sauƙi, kowanne da bayanansa, sai ki kula da kyau sosai, kar ki yi wasa da jikinki." "Na gode, Anti Maryam." Gida suka shige direct. Ta kwanta ta kashe wayarta tare da hurga ta a caji. Bacci ne ya kwashe ta. Sai yamma ta tashi ta duba ta ga jinin da ya sauya zubo kaɗan ne. Haka kawai ta dinga jinyar kanta. Sa'adatu ce ke taimaka mata gurin danna mata cikin nata inda da maranta. Duk gidan sun kasa gane mata, sai kuskus ake yi. A hankali aka fara ƙananan magana, ciki ya fara fitowa. Safiya ta zubar da ciki sakamakon ciwon cikin da ya kwantar da ita. Satin ta 2 daga jinin nan ya ɗauke, daman ba zuba yake sosai ba. Bayan kwana 5 kawai jini ya dawo mata, guda guda yake fita. Haka cikin ta ya dinga murɗawa yana ciwo. Kwanciya ta yi cikin jini taɓe taɓe. Sa'adatu ce ta taimaka mata. Uwarta bata san ma da wainar da ake toyawa ba, tana yawon maƙota gulman 'ya'yan mutane. Tana fita ake kafa nata gulmar 'yar ɗin. Wata guda da sati 2 ta ɗauka tana fama da jinya. Bayan ta gama ta murmure, lafiya ya samu. "Wani irin abu ne haka ne? Amma dai kin rame yanzu, na ga kin fara ƙiba fa. Kwanaki kika ce infection ke damun ki, kina shan magani." Kallon uwar ta ta yi ta ce, "Na warke ai." Daga haka bata ƙara magana ba, ta bar ɗakin uwar ta. Ta hankali a hankali sauƙi ya samu bayan ta ci baƙar wuya, domin ba ƙaramin zub da jini ta yi ba. Sa'adatu kuwa tsoron Allah ne ya shige ta sakamakon halin da Safiya ta shiga da ta gani. Duk da Saudat na takura wa rayuwarta da barazanan fidda bidiyo da hotunan nan nasu, amma haka take tsallakewa ma wasu shirye-shirye da makircin da ake shirya mata. Ko fita ƙofar gida yanzu ba ta yi daga makaranta da ta koma da kanta sai gida. Alhamdulillah. A cikin tsawon watanni biyun nan da aka ɗiba, baban Abida ya yi neman duniyan nan bai samu Safiya ba. Har gidansu ya aika, ta ce a ce ba ta nan, ta yi tafiya, ga wayar ta a kashe. Kamar zai yi hauka don ba ƙaramin tashi hankalin shi ba. Damuwar shi kawai cikin da ke jikinta, kar ta zubar mishi da abin shi. Ita kuwa Safiya, ƙawarta Zaliha wato Zahira ta samu ta bata kuɗi ta haɗo mata ingantattun magungunan gyaran jiki da sabulai. Kwanaki kalilan ta yi gyaran jikinta ta fara murjewa. Yanzu har wani ƙarfin gwiwan gyaran jiki kika samu, Safiya. Wannan ciwo da kika yi bai ishe ki ishara ba? Wannan fama da kika yi bai zamo sanadiyar da zai sa ki daina wannan ƙazamin rayuwar ba? Haba dan Allah, ki wa kanki faɗa mana, mu fa musulmai ne, yana da kyau mu sani akwai mutuwa, akwai hisabi, akwai kwanciyar kabari, akwai azabar kabari, akwai. Dakata da Allah ustaziya, zai fi kyau ki je gidan karuwai waɗanda suke garin Abuja ki musu wa'azi, wataƙila za su saurare ki. Na ce miki ki yi joining a group ɗinmu, amma kin je kin wani abin da ba shi ba, kin zauna jiya yau. Dole ne sai kin yi min wa'azi?
Menene damuwarki da rayuwata? Ba na son sa ido, ba na son surutun banza. Tunda kika shigo, tunda kin ki shigo a dama da ke, sai ki je ki ta fama. Don haka babu ruwanki da ni. Dole ne mu je a dama da mu mu samu kuɗi, sai ki zauna ke kuma ki dinga jiƙa tsuliyar taki ki sha ruwan don ubanki. Mu kan da bariki yanzu muka sa hannu muka sa ƙafa. Ehem. Ai gumsa Adatu ta yi da bakinta tana kallon Safiya domin ta tas ta wanke ta wankin babban bargo. Lokaci yayi da zaki bar mu mu ma mu ji salama. Burin ki kullum ki haddasa damuwa a zukatanmu. A can gefe guda na ɗaya ɓangaren na labarin namu, a ɓangaren Aziza kenan, Aziza Ramlat. Wai dan Allah wanne ne sunanki na gaskiya kuma wace ce ke? A hankali Aziza ta fito daga ɗakin Alhaji Baba tare da zuba wasu uban bindigogin da ta fito da su a ƙasa da wasu manyan makaman da suke jikinta, wadda a yau ta tattara ilahirin jama'ar gidan ne domin a yi ta ta ƙare. Aziza Abdallah Ahmad. Miƙewa suka yi banda shi Alhaji Baba da yake zaune daram tare da Ahmad da ƙirjinsa ke wani irin bugu. Ganin makaman da ke zube a ƙasa, Alhaji Baba ya ce, dama na san za a zo wannan rana, na san za a rina. Tun farko da na ganki ban yadda da ke ba. Dariya Aziza ta yi haɗi da zama a wurin, ta ware ƙafafu ta fara warware musu ɓoyayyun mugayen halin shi, wanda ya kasance Alhaji Baba amini ne ga ƙanin mahaifinta wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sun taso su uku ne suna baƙin cikin mahaifinta ya fi su kuɗi da komai da arziki da ilimi da ɗaukaka da kuma kyakkyawan mace 'yar asali da ya aura. Su biyu mahaifiyarsu ta haifa. Daga baya ne in ta yi bincike ta gano hakan ɗin, sun ɓatar da 'yar uwanta ɗaya a hannun, sun ɓatar da ita, sun kuma bar ɗayan a hannun matar mahaifinsu kai, sun bar ɗayan a hannun mahaifiyarsu wadda ƙanin babansu ya aura. Ya fi su komai da komai da duk wani abin da ya kamata da kyakkyawan mace mai asali. Su biyu mahaifiyarta ta haifa. Daga baya ta yi bincike ta gano haka, su ne suka ɓatar da ita a hannun matar da ta riƙe ta take jin bayanin komai. A taƙaice dai da ta girma ta girma da burin zama jami'ar farin kaya, to ta zamo jami'ar farin kaya ce ita CID. Hashim Abdulbasi Alhaji Baba tsohon ɗan majalisa ne, ya riƙe mukamai da dama, amma a hakan gani yake abokin shi ya fi shi duk komai da komai, duk da shi ma yana da arzikin ƙanin shi, yana da arzikin ƙanin shi kuwa ya takura mishi ne domin ba ƙaramin son matar shi yake ba, domin cimma wani manufa dole sai ka danna wani manufar. Dalilin da yasa kenan suka ɓatar da babanta kenan, babu labarin shi a yayin da ƙanin baban nata ya auri mahaifiyarta. Bai bar ta haka ba, sai da ya raba tsakaninta da Laurat Abdallah Ahmad, inda ya asirta mahaifiyarsu, sai abin da ya ce rabin dukiyarsu kuwa yana hannun shi. Yayi watsi da matar tashi wacce ta kasance ƙawar mahaifiyarta. Ya a dalilin da ta kullaci mahaifiyata kenan. Wannan dalili yasa ya datse alaƙar da ke tsakaninsu da shi da nan da shi. Mugun ɗan neman mata ne, duk dare yana bibiyar Laurat ‘yar yayan shi fa, yana ƙoƙarin aikata masha'a da ita. Ya sha aikawa a kamo mishi ita, amma tana tsallake tarkon shi. Ya takura wa yarinyar sosai da sosai. Dalilin da yake shigo da makamai kenan, suke shigo da makamai cikin gida Najeriya, ciki kuwa har da mugayen ƙwayoyi da hodar Iblis duk suna safaranta. Tana gama ba su labari, jami'ai suka shigo suka kama Alhaji Baba suka tafi da shi. Sai dai kuwa abin haushin, kwanaki 2 da kama shi kawai aka sako shi, kasancewar yana da ɗaurin gindi da manya-manyan mutane a ƙasa. Takaici ne yasa kawai ta tattara ta bar garin ta koma Abuja, ainihin gurin mariƙiyarta. Bayan sun yi bankwana ne da Sadiya ƙawarta, wacce bikinta da Anwar saura sati 3, amma 'yar Abuja Zaliha ta ɗauke mishi hankali. Taɓa ta Anti Maryam ta yi, sannan ta ajiye wayarta a gefe tana murmushi. "Baby na, I miss you." Dariya Abida ta yi tare da rungumo ta jikinta. "Ni ma na yi kewarki sosai. Na ji Hajiya na magana Marwan zai shigo. Da Allah kar ki manta da maganan da muka yi." Gyaɗa mata kai Abida ta yi tare da cusa hannunta cikin nonuwan Maryam tana matse su. Wani irin taɓo ƙasanta ta yi kawai haɗe da shafo ƙirjin nan nata. A rikice Maryam ta sake matsowa haɗe da jawo ta jikinta.
Yayin da take wasa da ƙirjin nata tana lashe baki haɗi da tsotsansu. Wani irin lafiyayyen shukin na baki suka fara yayin da take jin wani irin yanayi, suka fara tsotsar junansu inda suka kasance wani mugun yanayi. My sweet baby girl, oh my God, na yi kewarki sosai, na yi kewar gabanki da daɗin nan da yake ciki, baby na. Kwantar da ita Abida ta yi kafin ta fara laso tsakiyar gaban nata, tana jan gabanta da harshenta da take wasa da shi da yake wani miƙewa. Maryam miƙewa ta yi tana ƙara ɗago gabanta da ke tsiyayar da madaran daɗi. Tura kan Abida take sosai a gurin ɗin tana cinye 'yar naman tsakiyar nata. Wani irin nishi da ihun daɗi Maryam take yi, jikinta na rawa. Abida, chop me well, chop me well, chop me my baby, wayyo daɗi. Shock me baby. Wani irin kaɗa harshenta take yi saboda saman tsakiyar kanta da ke miƙawa. Zura yatsanta ɗaya ta yi tana wasa da bakin wurin ɗin har zuwa ciki da ta waje wadda ke fidda ruwa baki ɗaya. Abida ta ruɗe ita ma jin Maryam na shafo nonuwanta da duwawunta ta taɓa ta baya ta mugun salo suka fara ihu, inda Abida take soka mata yatsa tana cakawa da zarewa. Oh my God, wannan daɗin shi yasa hamshakiya take manne da ke shegiya ta samu sabon gida, tana ta cinye min daɗi na baby, tsotse min wurin baki ɗaya. A haka suka kasance suna jin wani yanayi yayin da magana disin daɗi ke ɗibanta. Haka suka ci gaba da wasan su wadda gaskiya ban san ta yadda zan ci gaba da kawo muku bayanin ba. Wani irin lafiyayyen cin junansu suke tare da riƙo nonuwansu, inda zuro harshe waje kawai Abida ta yi tana cafko na Maryam, suka shiga tsotsar bakin junansu suna nishi. A hakan sun daɗe suna abu ɗaya, wayar Abida ne da ya ƙara ya dame su, suka sassauta da ƙwaƙular gaban junansu. Matse mazaunan Abida Maryam ta yi lokacin da ta damƙo su ta damƙo ta. Ɗaukar wayar ta yi murmushi ta yi jin yadda Anti Maryam take shafo tsakiyar duwawunta da take jin wani mugun sha'awa na ƙara taso mata. Dukawa ta yi tana ɗan jijjiga mata mazaunan nata, inda ita ma Maryam ɗin ta kama gigicewa. Hango yadda gaban Abida ke fidda ruwa ne a hankali ya sa ta tashi tare da manna ta jikinta da na Abida. Tsayuwa suka yi, Abida ta jingina bayanta da bangon ɗakin. Lasar bakin junansu suka fara, hannun Maryam na kan nonuwan Abida inda take luguiguita su haɗi da matsewa. Mayar da bakinta ta yi kan nonon Abida ta fara tsotsar kansu yayin da take ciccizawa. Wani irin yanayi take tsintar kanta a ciki da nishi da take Anti Maryam daɗi. Jikin Abida har da rawa yake saboda tsabagen daɗi. Sakin nonon Maryam ta yi tana kallon Abida, limshe ido ta yi ganin yadda nononta suke ƙara tsokano mata sha'awar ta. Riƙe ɗaya ta yi tana murza kan ɗayan yayin da take da jin wani yanayi. Ɗaga min ƙafa na caccaki gaban nan naki, ɗaga min na shanye ruwan daɗin ki, ɗaga min ƙafa na tsotse naman tsakiyar gaban nan naki, my sugar sweet baby, daɗin ki daban ne. Cikin salo mai ƙarikitarwa da tada hankali take shafo gaban Abida. Ɗaga ƙafa ɗaya kawai ta yi sama, wani irin sexy sexy look Abida take bin Maryam da shi haɗi da limshe idon ta. Dukawa kawai ta yi inda Abida ke jingine da bango, ta ɗago mata ƙafafuwa ta ware gefe gefe da gefenta, inda ta ware sosai ta buɗe gurin kafin ta shiga lasan ruwan da ke fitowa daga ramin gaban nata, tana haɗawa da abin da ke tsakiyan kamar za ta cinye wurin ɗin. Abida wani irin azababben cinta take tana tanɗe bakinta, tana cinta da bakinta, bata mata tunda bata mata ɗazun ba shi take mata yanzu. A sukwane kawai Abida ta fara sakin nishi da ihun daɗi. Anti Maryam tana cinta yadda ya kamata. Wayyo gabana, wayyo gabana, wayyo gabana, zan mutu daɗi, wayyo Allah. Wayar nata ne ya sake ƙara, tana ci gaba da buɗewa Maryam ƙafa tana jan tsaki tare da ƙwaƙular gaban nata tana lashewa. Sai da suka gamsar da junansu yadda ya kamata sannan suka zube suna mai da numfashi. Jawo wayar kawai ta yi, ganin hamshakiya ne mai kiran ya sa ta sako murmushi daidai lokacin da wani kiran ya ƙara shigowa. To alhamdulillah Hajiya Aisha, sai ki haƙuri da uzuri na jinkirin da aka samu sakamakon yanayin rayuwa da kuma jiki da jini, saboda fama da rashin lafiya da na yi ya sa ba ki samu labarin ki duka akan lokaci ba.
To alhamdulillah, a halin yanzu jiki da sauƙi, komai daidai, ga kuma ƙarishin labarin ki. So don haka mu garzaya kashi na gaba, wadda shi ma a tare suke insha Allah har izuwa ƙarshe. Yanzu kam a huta lafiya.